Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 42. Gane abin da yake nufi yasa ta sake saka muryar shagwaba. Duban sa ta tare da cewa, "Ni dai gaskiya anan zan kwana don tsoron ɗakin can nake yi." Duk maganar da za ta yi mishi takan haɗa da misalta mishi da yaran su na kurame, dan hayo bata san yana iya fahimtar maganar mutum ba. Shi kam dama ya jima da harbo jirginta, a ce duk tsawon kwanaki ukun da ta yi bata taɓa jin tsoro ba sai yau. Ta bi labban sai tare nuna mata kan gadon, alama ga ta gagaran ayi sai ta kwanta. Wani irin sanyi ta ji a cikin ranta, saboda ko ba kuma za ta kwana tana jin sanyin kamshin sa, kuma bai kore ta kamar yadda ta zata ba ko ya nuna mata kyara. Shi kuwa Saifuddin sauka daga kan wheelchair ɗin inda ya hau kan gadon. A baki bakin gadon ya kwanta tare da ɗan jan bargo ya rufe jikinsa. Hannunsa ya kai inda ya kashe hasken wutan da ke ɗakin. Fitilar gefen gadon ya kunna. Tare da a tsaye, jin shiru ya kuma kashe wutar ɗakin ne sa Amina ƙarasuwa ta hau gadon. Can bayansa ta kwanta inda ta ajiye kanta bisa lallausan filan da ke fitar da ƙamshi. Limshe idanun ta yi sakamakon jin da ta nutse a cikin lallausan katifan. Ga kuma wani fitanannen ƙamshi da sanyi mai daɗi da wani irin azababben sanyin ɗakin. Wura masa ido ta tana mai jin matsanancin shauƙi na fuskarta, ji take kamar ta yi hugging ɗinsa. Amma kwarjini da nauyi ba zai iya barinta ba. Bacci yake ji sosai, hakan yasa ba tare da ya tunanin komai ba bacci ya ɗauke sa. Amina kam ta jima ba ta yi bacci ba saboda tun ta faɗa wata duniya ta daban, sosai ta shiga tunani. Sai wajen 10 na dare kafin bacci ya ɗauke ta. Washe gari ko da ta tashi bata iske sa a cikin ɗakin ba. Toilet ɗinsa ta shiga ta yi alwala sannan ta yi sallah. Tana idarwa ta kimtsa masa ɗakin sannan ta je ta gaishe da Ummi. Kamar kullum ita da Raliya suka haɗa break sannan ta koma sashinta. Wani yau ɗin kusan kaf ɗinsa da Hayatuddin suka ƙare sa, kasancewa yau ɗin ba school. Sosai ko ya ɗebe mata kewa. A nan ne ta gane ashe Saifuddin na iya gane magana da mutum ke yi mutum yana ganin motsin bakin mutum. Jin wannan abu ya sa wata irin kunya ta rufe ta. Kenan duk abubuwan da ta faɗa mishi asibitin sai yana jin ta. Wannan shine shuka idan makwarwa. Ta so ta kokofi Hayatuddin ta ji labarin Zaliha, amma sai ta gane cewa Hayatuddin ɗin wayo ne da shi kamar dila. Wato duk surutun shi ya san abin da yake yi. Samiya ma ki ba ta fuska su yi maganar. Dan da ta ce mishi ni kam ina uwar gidan take ne. Sai ce mata ni ne mijinku. Yi mata halin dan Najeriya amsa tambaya da tambaya. Haka yasa ta yi murmushi tare da cewa a'a. Daga nan sai ya mai da hankalinsa kan wayar shi. Ita kuwa aran da take cewa ka ji yaro da iya zaro zance. Ashe haka yake da wayo kamar dila? Wato ina son ji in tambayi mijinmu kenan. Ta nisa tare da mai da hankalinta kan TV. Yau ma da misalin ƙarfe 9 daidai ta kai wa ɗakinsa ziyara. Shi dai bai ce da ita komai ba, asali ma yau ɗin ta riga sa bacci. Dan shi ya jima yana amfani da laptop inda yake aikinsa na sirri. Ya daɗe yana aikin kafin ya kwanta nan baki bakin gadon. Yau dai kusan kwana 3 kenan da Amina ke kwana a ɓangaren nasa, sai dai kuma har kawo yau banda gaisuwa babu abin da ke haɗa su. Haka ma duk da cewa a gado ɗaya suke kwana, amma ko ɗan yatsanta bai taɓa taɓawa ba, haka ita ma. Kwanci tashi yau dai kwanan Amina 13 a gidan, sosai kuwa ta shaƙu da Siraliya, sannan idan suka haɗa a falon Ummi sosai suke shan hira da Ahmad. Ishaq da Salisu kuwa suna yi wa ango tsiyar wai ya samu mace kusa da shi yayi bulun muƙi. Bangaren Saifuddin kuwa har yanzu ba wani sabuwa tsakanin su. Idan ta shiga ɗakin sa ko iyakar da bacci, da gari ya waye ko ta tashi ta fita. Yau tun da safe take ta kiran Dr. Batulu da suke cewa Momi. Ta kira ta akalla sau uku don tana buƙatar ƙarin bayani yadda masu irin larurar Saifuddin ke iya mu'amala da mace. Amma sai ta kasa yi wa Dr. Batulu tambayar. A ƙarshe dai a text ta rubuta mata tambayar ta. Aiko tana ganin tambayar Amina ta kira ta da kanta ta bata duk wani ƙarin bayani. Fito ta daga wanka kenan, body lotion ta shafa a jikinta tare da ɗan murzawa fuskar ta powder. Wata night gown mai fitar da shape ɗin jiki ta sanya. Babu laifi kuma tana da sura mai ɗan kyau. Na rigar ta lafiya a jikinta inda ta yi mata kyau. Dan madaidaicin gashin ta ta daure sannan ta yi wa jikinta wankan turare. Ko da ta kalli kanta a madubi ta san cewa ta yi kyau. Cikin nutsuwa ta fice daga ɓangaren nata ba tare da ta sa mayafi ko na abu ta rufe jikinta ba. Yau dai kam ta kudurta a ranta cewa za ta ba wa kanta nutsuwa daga gare sa, ko da 'yar kaɗan ce. A hankali ta tura ƙofar ɗakin nasa ta shiga, yana zaune a tsakiyar gado ya sa system ɗinsa a gaba, waya suna riƙe a hannunsa yana dannawa. Jin ƙamshinta ya cika masa hanci ya sa shi ɗago da kansa, inda ya sauke idanunsa a kanta. Daidai lokacin ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, ƙura mata idanu yana mai bin ko ina na jikinta da kallo. Sosai shape ɗinta ya bayyana har ta kai ga yana iya hango komai na ƙirjinta. Cikin salon jan hankali ta shiga takowa zuwa gare sa, inda ta kafe sa da idanunta da suke cike da mayan soyayya. Shi ɗin ma yau da ya kasa ɗauke idanunsa daga gare ta yi. A haka ta ci gaba da takowa zuwa gare sa. Tana isuwa kusa da shi ta limshe idanunta tare da haurowa kan gadon. Kanshi ya ɗan kauda mai da idanun shi kan wayar shi. Shiru ya yi daddanna wayar tashi, jin ta matso kusa da shi gab da gab. Juya ya ɗan kalle ta, kwabe fuska ta tare da cewa, "Zan kwanta, bacci nake ji." Da idan shi ya nuna mata gurin kwanciya. Madadin ta kwanta inda ya nuna mata sai kawai ta sa hannu ta ture system ɗin nashi. Da sauri sun koyi tare system ɗin daga faɗawa ƙasa. Sun koyar da ne ba wa jikinsu dama haɗewa. Fuska haɗe tare da yi mata kallon zaki min ta'adi. A hankali ta ce sorry, daga nan ta koma ta kwanta. Shi ko ya ɗan jima a zaune yana chat da Ishaq, inda yake ce mishi yanzu dai saura shi da Mudassir su yi aure. Tunda shi dai sun nace sun liƙa mishi mata. Jin haka ne Ishaq ya ce, "Ina amaryar?" Dan juya ya kalle ta, da sauri ya kawo da kanshi ganin har yanzu bata yi bacci ba kuma shi ta zuba wa ido. Taɓe fuska ya tare rubuta wa Ishaq, "Ga ta nan a gefe na ta zuba min ido kamar mayya. Ina ga dai yau kam cinye ni za ta yi." Ishaq na karanta saƙon shi ya turo mishi amsa, "In ta cinye kama ai halal ɗinta ta ci. Please Saifuddin, mu bar wasa, kai ƙoƙarin yi wa yarinyar nan adalci." Da sauri mai da Ishaq amsa da cewa, "To naji, mene mata na rashin adalci?"
Me ta nema ta rasa? Ban zage ta ba, ban dake ta ba. Da ta ce ɗaki na take son kwana ma ban hana ta ba. Kuma gado na bata, ba ƙasa na ce ta kwanta ba. Me rage zan mata? Da sauri ya sake ce, haƙƙin aurenta mana wanda yake kanka. Wajibi ne bayan ciyarwa da shayarwa ka biya mata buƙatar ta na ya mace. Ka kawar mata da buƙatar namiji. Saifuddin ya ce bayan da ya karanta batun Isa cikin sanyi ya ce, to ai bata ce tana so ba, ni kuma ban ji ina da buƙata ba. Amma in ta ce tana so ai ga gata, ba sai ta yi batun da ta san komai. Kuma a barma take tunda ta taɓa aure, wani gardin ya taɓa barmata. Ni ba rami kawai aka kawo min ba. So sai sake dariya daga bisani ya ce, tana mace za a yi ta ce tana so. Cikin kosawa da zancen ya ce, baka san ta ba ne wannan da idanuwa tsakakka. Ai fyaɗe ma za ta min, kuma na gaji sai da safe. Yana faɗin haka ya rufe data, sannan ya ajiye da laptop ɗinsa bisa bedside. Kana a hankali ya kwanta tare da miƙa. A hankali yake mai da numfashi dan ya daɗe a zaune ƙugun shi ya gaji. Shiru suka baki ɗayansu, a tunanin shi Amina ta yi bacci, ita kuwa idanunta biyu. Jin motsin ya kwanta ne yasa ta ɗan buɗe idanta a hankali ta murgino ta matso kusa da shi. Ƙara matso shi ta cikin tsananin ƙaunarsa ta manna ƙirjinta a bayan shi. Yana jin haka a jikin shi ya ce, ta nan kika fi ƙarfi. A zahiri ko juya da niyyar ya ga fuskarta, sai kuma ya lubbisa gadon jin tarin gume shi da kyau. Wani irin yamtsi ga jikin shi ta ba da. Ita kuwa Amina kanta ta ɗan dago ta kalli fuskarsa, cikin sanyi ta mirgino jikinta kan shi gaba ɗaya ta yi mishi rumfa. Hannunta ta sa tana shafa sajen shi har zuwa haɓar shi. A hankali ta limshe idanunta kana ta manna bakinta akan nashi. Da ƙarfi ya sauke numfashi lokacin da ya ji ta lome tattausan lips ɗin shi, tana yi musu wani irin zazzafan tsotsa wanda ya san hucewa take yi a kansu. Shi ne mata kamar bai san me take yi ba, ya dai bata jikinsa ta yi yanda take so, dan ba shi da hurumin hana ta. Ita kuwa lallashe shi ta yi sarranta sannan ta tsahirta mi, ta koma ta kwanta tana sauke numfashi. Shi kuwa gaba ɗaya ya ma rasa me ke gudana a cikin zuciyar shi, a haka duk suka yi bacci. Washe gari da safe ko da suka haɗa a falon Ummi in yadda ya sa haɗa ido, ya lura so take ta tutse mishi idanu. Ganin ta dame shi da kallo ne sa ya sallame sa ya fita. Zaliya kuwa sosai ta saba da Aisha, wanda zuwa yanzu mahaifin Aisha Malliman da kanshi ya ce a ajiye Zaliya ƙwarai abinci daga gidan shi, wanda kullum yara ke kai mata. Wannan abin yayi matuƙar wa Zaliha nauyi, inda ta so ta ƙi amma fir dattijan ya hana. To yau kusan a nan tauni ita da Aisha sai yamma ta tafi. Bayan tafiyar ta ne inda ta kalle shi cikin san fahimta wani abu da ce, me yasa ka sa lamarin yarinyar nan ido ne? Kan shi ya jujjuya tare da cewa, lamarin yarinya akwai abin tausayi, ta gefe biyu ake jifanta da sihiri. Asali zuwan ta garin nan ma ture aka yi mata, kana kuma an kafe ta a nan din ba za ta iya koma inda ta fito ba, in ba a karya abin da ke jikinta ba. Kuma aiki ne mai wuya dan tsafi ne yayi aikin. Sannan akwai wani sashen da ake binta da sihirin lalata rayuwarta, wanda ba dan tana da ƙarfin imani da riko da ibada ba da karuwa aka maida ta. Ina son ku ja ta a jiki ku ji me ya kawo ta nan. Yarinya abar tausa ce dan akwai fushi a kanta. Wata nan nauyi ajiye zuciya inda ta soke tare da cewa, insha Allah za a yi hakan. Zan sanarwa Aisha manufarka. Kan shi ya sai tare da cewa, ‘yar birni kamar ta mai cikar gata da jin daɗi da wayewa, musulma mai ibada mai zai baro ta da inda take cikin jin daɗi, ta zo ƙauye tsakiyar kafirai ta zauna. Ai dole da walakin gora a miya. Cikin gamsuwa inda ta ce, gaskiya kan ba za a rasa ba. Daga nan Malam Liman ya ci gaba da yi mata bayanin abubuwan da yake gani a jikinta, wanda duk sihirin mama ne da ruda, sai Bilkisu da ke yi mata dan ta lalace. Aka kwanaki suka ɗan miƙa. Saifuddin ya gama tsinkewa da lamarin Amina, dan yanzu kullum dare da salon da take zuwa mishi. Ta kai matakin da tana iya kama komai a jikin shi ta tsotsa, ko ta kamo hannun shi ta kai inda bai zata ba a jikinta. Yau ko tun da yamma Amina ke ta shirya kanta, dan yau ne ta niyyar mallaka mishi kanta. Ya ishe ta zaman sa a haka, za ta murƙurce ta da sandalilin mijin da Allah ya azurta ta da shi. Wani tsimi wanda ya ji haɗi sosai ta kafa kai ta sha har kusan rabin gora, sannan ta ajiye. Dan madaidaicin mayafinta ta yafa inda kai tsaye ta wuce ɓangaren Ummi. Nan falon ta iske Hayatuddin da kuma Raliya zaune a cikin falon, inda suke buga wasan game wanda suke connecting da TV. Hayatuddin sai buga rinto yake, yayin da ku ya faɗi sai ce shi san ba faɗuwa yayi ba, ko ya ce ai baya gani da kyau ne. Raliya ko masifa kawai take ta zazzaga masa, dan ta sani sare abin nasa zallar rinto ne. Zama ta a gefen su inda ta shiga taya su game din. Haka dai suna yi suna dan taɓa hira har Ummi ta fito ta iske su. Zama Ummi ta suka dan taɓa hiran. Ganin magariba ta gabato ne sa Aminan komawa faɗinta. Wanka ta tare da ɗauro alwalan sallar magariba, ko da ta fito ta san jallabiya irin ta mata ta sanya. Da duma ta shimfiɗa tare ta da sallah. Tana sallamewa ko ta shafa addu'ar da ta yi, kana ta ƙarasa gaban miro ta cire jallabiyar da ke jikinta. Kwalliya ta tsantsara ta gani ta faɗa, kana ta feshe jikinta da turarruka, wanda musamman an yi su ne don jan hankalin namiji. Kasancewa an zuba musu wasu irin sinadarai a cikinsu, inda ta saka wata fitananniyar riga bacci wacce take kama da rariyar tata, san ba ta ɓoye komai a jikinta. Zama ta yi bakin gadonta inda ta ɗauki wayarta. Ganin lokacin ƙarfe 8:40 na dare ya sa ta kunna datanta, don ta san ba lallai ba ne zuwa yanzu idan ta je ta same sa ba, wataƙila ma yana ɓangaren Ummi. Shi ko Saifuddin kasancewa yau din bai wuni a gida ba, hakan yasa yake jin sa a gajiye. Saboda haka na idan da sallar isha bai wani jima'a waje bai dawo gida. Haka kuma kai tsaye ɓangaren sai wuce bai je faɗin ummin nasa ba. Yana shiga ɗakin sai ya soma rage kayan jikinsa. Sai da ya rage daga shi sai dogon wandon jeans da wata farar riga irin mai anina nan ya sanya. Laptop ɗinsa ya jawo don kuwa akwai wani aiki mai muhimmanci da yake sanyi, duk da dai ma baya jin ƙarfin jikinsa. Sama sama ya ɗan danna laptop ɗin idanunsa na limshewa. Hakan yasa ya ajiye komai. Hawa gadon ya tare da kashe kwan wutar da ke ɗakin. Bargo rufa a jikinsa, kwanciya tare da lumshe idanunsa, cikin ransa ya ce, ya Allah ka sa bacci ya ɗauke ni kafin wannan natacciyar ta zo, saboda yau ban san da wani salon za ta zo min ba. An yi mace kamar mai da shegen kallo. Baya ga haka ma yanzu ta gano salon lashe-lashe sai ta yi lashe ni. Kullum ba ta da aiki sai tsotse-tsotsen jikin mutum.
Sai ya kwance sai tare da lumshe idanunsa. Amina ko ta dan taba tare da 'yan uwa da kuma abokanta na can wajen aikin su. Ganin tara da kusa rabi sa ta kashe datan nata, nan ta sake fishe jikinta da turare. Kashe duk wani hasken wutan ɗakin nata ta yi, sannan ta fice daga cikin ɗakin. Ko da ta shiga falon nasa, ganin babu wadataccen haske sa ta gane cewa ya dawo. Dan a ɗan zaman da suka yi ta fahimci cewa bai cika son haske yawa a waje ba. A hankali ta marɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. Duk wanda ta gani ne sa ta ƙarasa jikin makunnin wutar ɗakin ta kunna. Take haske gaure ko ina. Saifuddin da har yanzu bacci bai ɗauke sa ba, ganin hasken wuta ya sa shi ɗago kansa, nan suka haɗa idanu da ita. Kallon ta yi inda ta saka mishi murmushi haɗi da sunkuyar da kanta, dan masifa kwarjini yake mata duk sanda ta kalle shi. Cikin wasu 'yan sakanni ya gama ƙare mata kallo. Mai da idanuwansa ya rufe tare da fisar da numfashi cikin ransa ya ce, "To fa, yau kuma da salon da aka zo kenan, ni Saifuddin na ga ta kaina." Ƙarasuwa cikin ɗakin Amina ta yi bayan ta kashe ƙwan wutan. Bedside lamp ta kunna wanda shi ɗan haska ɗakin. Cikin nutsuwa haɗi da sanyi ta haura saman gadon. Maimakon ta kwanta sai ta ɗan zauna tare da tankwashe ƙafafunta, ta yi irin zaman nan na sallah. Hannunta ta sanya inda ta kamo hannunsa ta riƙe cikin nata. Kallon tsabe mata sai ya kuma tuna cewa tabbas akwai haƙƙinta a kansa. Bacin haka da share ta zai idan a gajiye yake. Cikin body language ɗinsa wanda ta ɗan fara ganewa ya ce da ita, "Wani abu na damin ki ne?" Kanta ta jinjina masa tare da ƙara matse hannunsa a cikin nata. Dan yunkurawa inda ya tashi zaune, sai dai rabin jikinsa a kwance suke. A sanye Amina ta sake matsosa, nan take ta shige jikinsa, tare da ɗaura kanta a daidai wuyansa. Kamshin turarensa ta shaƙa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Sake shigewa jikinsa ta inda ta matso da fuskarta kusa da tashi. A hankali ta kawo bakinta daidai sai labbansa. Zaro harshen ta inda ta shiga laso kyawawan labbansa masu matuƙar kyau. Idanunsa ya limshe yayin da ya ji zuciyarsa na bugawa, can cikin ransa ko cewa yi, "The first wannan ita ce matsala auren macen da ta san namiji, gaba ɗaya ba za ta barka ka huta ba. Ta dinga lashe ka kenan kamar sabuwar mayya." Hannunta ta dora akan kirjinsa, a hankali ta shiga wasa da aninayen gaba rigar tasa. Cikin sanyi take lasan labbansa kana tana kusanto da lips ɗin nata kusa da nashi. A cikin yanayin sha'awa wanda kamshin jikinsa ya sake jefa ta, ta zame gaba ɗaya aninayen rigar tasa. A hankali ta ƙasa da rigar tasa, rigar baccin da ke jikinta ta zame. Take ta soke wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi, don kuwa haɗuwar fatar jikin soje ɗaya ya so zautar da ita. Cikin matsanancin feeling ta jefa bakinta cikin nasa. A ɗimauce ta kamo harshensa tana tsotsa, inda a hankali take goga masa ƙirjinta a jikinsa. Sam ya kasa tantance wani irin yanayi yake ciki, sai dai kuma ya sa a ransa cewa ko me za ta yi masa zai daure, ba zai hana ta ba dan haƙƙinta ne. Har yanzu mamakin ta yake, musamman yadda ta kasa haƙuri. Kullum nuna masa zalamar ta a fili take. Shi kam dama ai tun ganin ta ya san da cewa ita din ba karamar jarababbiya ba ce. Kuma shine da munafunci lokacin da za a yi masa aiki, da aka sa ta cire masa kaya, daga ganin abin ta tashi shine har da wani tsorata. Ashe duk tsoron munafunci ne. Cikin wani irin yanayi ta sake kamo harshen sa tana tsotsa. Numfashi kawai take ta faman saukewa akai akai. A hankali ta zare bakinta daga nasa. Cikin nutsuwa ta shiga kissing ɗinsa a kowane ɓangare na jikinsa. Harshen ta dora akan nipple ɗinsa tana jujjuyawa, har cikin jikinsa ya ji hakan. Amma sai bai san ta zai iya nuna mata yana jin daɗin hakan ba. Cikin salonta ta zage belt ɗin wandon da ke jikinsa, a natsatar ba sa da komai nasa. Jingina ta mai da shi tsirara shi yasa shi buɗe idanunsa ya ɗan saci kallanta. Tabbas ya gamsu da cewa idan ya hana ta ƙudurinta to tabbas za ta iya danne shi. Abu mai sauƙi ne kuma a wajenta ta yi masa fyaɗe. Amina ko ba za ta iya tantance a wani yanayi take ciki ba. Abu ɗaya ta sani shine yau ɗin tana matsanancin buƙatar sa fiye da koyaushe. Sannan rashin samun abin da take so kan iya haifar mata da matsala, musamman ma yadda magungunan da ta sha suka soma yi mata aiki. Harshen ta sanya inda take lashe masa fatar cikinsa, har wani yarar haka yake ji a jikinsa. A hankali ta ƙasa da hannunta inda ta shiga shafa saman marasa a hankali. Harshen ta ɗora a saman mara inda ta soma yawo da shi har ta Ku min afuwa na ɗan tsallake wurin nan. Shi ko Saifuddin a hankali ya same daga kanta bayan ya zazzaga ruwan fitinar shi a jikinta. A jiya zuciya ya sauke yayin da yake jin wani irin sanyi da alamar zazzaɓi ke son shiga jikinsa. Abin ku da wanda bai taba ba bai kuma saba ba, kuma ga raunin nakasarsa. Kusan duk yadda Amina ta kai ga jin gajiya zai iya cewa ya fita. Ba shi ya aiki ba amma shi yake jin gajiya, haka ne yake jin jikinsa duk ba daɗi. Cikin ransa ya ce, "Wayyo Allah na, shikenan ni kam ta tsotse ni ta kwashe duk wani ɗan kuzari da nake da shi. In dai ku na cigaba da biye mata nan gaba kaɗan ba za a same ni da ruwa a jikina ba." Dan tashi ya tara ɗaukan dogon wandon sa ya sanya. Wheelchair ɗinsa ya jawo inda ya hau kai, kai tsaye ya nufi bathroom. Kasancewa ya san cewa kwana da najasa ba kyau. Sannan kuma dole ya wanka da ruwan ɗumi ko zai ji ɗan dama. Da zarar ya fito daga wanka kuma dole ya sha Maltina da fruit salad, don kuwa yana zaton cewa Amina ta tsotse masa gaba ɗaya ruwan jikinsa. Ita kuwa limshe idanunta ta tana mai jin wani irin sanyi na shiga jikinta. Cikin wani irin tsantsar farin ciki ta samu kanta. Haka nan take jin zuciyarta fes, gaba ɗaya duk wata damuwarta ta kau. Sake shigewa cikin bargo ta cikin zuciyarta ta ce, "Tabbas shi ɗin na daban ne. Duk da cewa namiji ɗaya na taɓa sani kafin shi, amma na san cewa samun irinsa abu ne mai matuƙar wahala." Murmushi ta tare ɗan cije labbanta, cikin zuciyarta ta kuma cewa, "Wai hakan ma dan bashi da lafiya, duk lokacin da ya sami lafiya yaya kenan? Tabbas ranar zai zauta da ni zai sani a duniyar gajimare." Hannu ta sa ta ɗan rufe fuskarta sakamakon wani irin kunya da ta ji ya rufe ta. Cikin nutsuwa ya tura kekensa zuwa gaban mirror. Hannu ya juna tare da busar da gashin kansa. Turarensa mai sanyin kamshi ya fesa, dan ya karasa gaban durowarsa. Dogon wando da t-shirt ya zaro tare da sanyawa a jikinsa. Dan ya nufi gadon nasa wanda har yanzu Amina ke kanan da a kai. Hannunsa ya kai inda ya dan janye bargon da take rufa da shi. Kasancewa duk abin da yake tana jinsa ba bacci take ba, hakan ya sa ta dago da kanta ta kalle shi. Ganin cewa ba bacci take bai sa shi jan kekensa baya, ya sake koma gaban dressing mirror. Ganin ya juya mata baya ya sa ta tashi daga kwancen da take. Rigar da take yashi bisa gadon ta ɗauka ta sanya.
A hankali ta sako daga gadon cikin yanayin sanyi ta wuce bathroom. Dukkan abin da take yana lura da ita don yana ganin ta gefen idonsa. Ganin ta shige banɗakin ne ya sa shi ƙara sawa jikin gadon. Hannunsa ya kai inda ya yi bedsheet ɗin da ke shimfiɗa kan gadon. Cikin wanda zubin da yake ajiye 'yan kayayyakin da ba a wanke ba ya jefa sa, sannan ya ciro wani sabo a cikin drawer ya shimfiɗa. Kasancewarsa mutum mai tsananin son tsafta, shi yasa baya jin zai iya kwana akan wannan bedsheet ɗin. Domin idanunsa sun gane masa sperm ya zuba kaɗan a jikin zanin gadon. Yana gama shimfiɗa zanin gadon ya sauka daga kan wheelchair ɗinsa. Hawa gadon ya tare da jawo sabon blanket ya rufa a jikinsa. Kwanciya ya tare da yin lif, sannan hankali yake jin zazzaɓin jikinsa na ƙaruwa. Ko da Mina ta dawo, haihuwa saman faffaɗan gadon ta yi tare da jawo sabon blanket ɗin ta rufe jikinta. Kanta ta ɗora akan filo tare da lumshe idanunta. Jin alamar kwanciyar ta ya sa shi buɗe idanunsa, dan dama ba bacci yake ba. Tana rungume da shi haka bacci ya ɗauke ta. Shi ko ya jima sosai kafin bacci ya ɗauke sa, saboda zazzaɓin da ke jikin nasa ya ƙi sauka. Hayatuddin ne ke zaune a cikin class, inda gaba ɗaya fiye da rabin ɗaliban ajin nasu ke waje, kasancewa sun ƙanƙare lectures ɗinsu na wannan ranar. Can ƙarshen benci ya je takure kansa, wayarsa ƙira iPhone 8 Plus ce a hannunsa, yayin da ya saka earpiece a kunnensa. Gaba ɗaya ba da hankali haɗi da nutsuwarsa ga wayarsa. Da dukkan alamu wani abu yake kallo wanda ya ɗauke masa hankali. Kamis da ke tsaye a kansa tun ɗazu ba tare da Hayatuddin ya san da zuwansa ba ne ya saki dariya. A zabura Hayatuddin ya ɗago kansa, ganin Kamis ya sa shi sakin wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi. A ɗan hasale ce, "Wallahi Kamis kai banza ne, ji ka tsorata ni." Murmushi Kamis ya tare da zama a gefen Hayatuddin ɗin, hannu ya sa ya dafa kafaɗarsa. Duban sa ya tare da cewa, "Kai wallahi tsoron ka yayi yawa. Menene to a cikin BF da hamma sai ka buye kake kallon sa? Yaro, in zaka sha giya ka sha ta dubu, kai ne har yanzu kanka bai gama wayewa ba. Har yanzu fa baka ku iya riƙe hannun mace. Iya iskancin ka ya ƙare a waya. Daga an yi magana ka ce kai ba za ka iya ba. Mu fa yanzu mu ne manyan gobe. Yanzu ne ya kamata a ce mun ci ƙuruciyar mu mun shana sannan mu yi abin da muke so." Iska Hayatuddin ya fesa daga bakinsa, girgiza kansa ya tare da cewa, "Ba zan iya ba Kamis. Ni san ba zan taɓa iya aikata haka ba. Insha Allah har duniya ta tashi ba zan taɓa yadda na kusanci zina ba. Ka san girman zunubin wanda ya aikata zina ko Kamis? Ni kam dai ba ruwana. Iskanci na iyaka waya ya tsaya kamar yadda ka faɗa da farko. Amma taɓa jikin mace wadda ba muharrama ta ba gaskiya ba zan iya ba." Hararar Kamis ya tare da cewa, "Shi yasa nace ba za ka taɓa wayewa ba. Yanzu menene amfanin kallon BF matuƙar ba za ka nemi inda za ka gusar da sha'awar taka ba? Ni dai wallahi shanawa ma yanzu na fara." Murmushi kawai Hayatuddin ya tare da kunna bidiyon sa ya ci gaba da kallo. Yana mai jin wani irin abu a cikin jikinsa. Sau da yawa yakan ji kamar ya daina kallo, amma zamar Kamis ya sa kallon BF ya zame masa tamkar wani kallon fim. Ya yi sabo da ganin BF sosai, saboda haka ko da ya ce zai daina sai ya ji ya kasa. Duk da cewa ya san kallon BF ɗin ba kyau, amma sosai idan yana kallo yake jin kansa cikin wani irin shauƙi. Saboda yana jin cewa shi ma yanzu ya zama saurayi. Shekara 20 da yake da su sun sa yana jin kansa kamar ɗan shekara 30. Shi da kansa ya san da tarayyarsa da su Imran ta fi mishi daɗi da alkhairi. To abin takaicin Imran FCE yake, Suleiman kuma da Ismail Kashir University suke. Zakariya kuma da yake nan cikin GSU ɗin, sai kuma ya kasance department ɗinsu ba ɗaya ba. Duk wannan dalili ne ya raba shi da tsofaffin abokansa na makaranta. Ya haɗa shi da wannan ɗan banzan Kamis ɗin mai kafafu kamar faskaran wawa. Wani yana ɗaya daga cikin illa abokai. Dole iyaye su lura da abokan yaransu muddin sun fara tasawa. Zaki shekara 14 kina ba wa ɗanki ko ƴarki tarbiyya mai inganci. To fa daga shekara 15 zuwa 18 akai 20 zaki fara yaƙi da gasa da abokan shi da za su fara bashi tasu tarbiyyar. Da in kin sakaci da addu'a da sa ido, cikin awa ɗaya za su kore taki tarbiyyar nan su ɗora tasu. Shikenan sun yi nasara akan ki, sun cuci rayuwar yaranki da ma ke kanki. Hattara gare mu iyaye, mu kula. Tashi tsaye Kamis sai tare da cewa, "Sai kai ta yi ai. Ka zauna na haka, kar ka nemi ƙarin wayewa akan wanda kake da shi. Ni ka gama tafiya ta saboda yau ƙarfe 7 daidai muna da wani show mai zafi a night club. Na san ma idan na ce ka zo ba zuwa za ka yi ba." Kai Hayatuddin ya jinjina tare da cewa, "Sai mun haɗu gobe. Dan ni ma na san direba ya kusa zuwa ɗauka ta. A je night club lafiya, amma ni ban da ni kam. Ba zan ci amana Hamma da umman mu ba." Dukan wasa Kamis sai kai masa sannan juya ya fice daga cikin class ɗin. Ba wani jimawa shi ma Hayatuddin ɗin direban sai ya zo ya ɗauke shi. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 43. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.